لولاهما كان الوجود بأسره هذا الذي خصصته بمحاسن سلب الكريم بها وحي. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما فصاحة اللسان وبلاغة القول.
Amma azancin harshen sallallahu alaihi wasallama da kuma gwanin zancensa.
وقد كان صلى الله عليه وسلم بذلك في المحل الأفضل.
To hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin wancananka a matsayi wanda yake mafifici.
والموضع الذي لا يجهل.
Ya tabbata abu ne wanda ba a iya jahiltarsa.
سلاسة طبع وبراعة منزع.
Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance a cikin irin fasahar Allah ya ba shi azancin magana da kuma gwanintar magana, amma tare da haka a cikin sauƙin ɗabi'a. Wato abin da yake nufi a nan, gwanintar shugaba da azancin maganar shugaba yana a bisa abin da Laraba suke kira saliqa, as-saliqa. Wato abu ne dama halittacce a tare da shi, da shi aka halicce shi. In zai yi magana, zai yi ta a bisa al'adarsa, a bisa ɗabi'arsa, amma za ta kasance a cikin makwarar azanci da kuma matuƙar gwaninta. Ba sai ya tsaya wai ya yi wani tunani, ya tsatsaro irin kalmomi da rabuza da jimlolin da zai amfani da su ba. A'a, magana zai a bisa ɗabi'arsa, amma in ta tashi sai ta zama a bisa makwarar gwaninta da azanci. Shi ne abin da yake nufi da salasata tab'in. Shi kuma wannan mansu'i ne ala naz'il khafid, wato fi salasati tab'in. To da aka cire khafidin, wato amilin jarra, da aka sai aka nasarce shi, aka ce salasata tab'in.
وبراعة منزع.
Shugaba ya kasance a mahallin nan na wato gwanintar makamar zance.
وإيجاز مقطع.
Ya tabbata a bisa wato gajartar nan na madatsar zancensa sallallahu alaihi wasallam.
ونصاعة لفظ.
Zance yake wanda yake cif cif da shi, baya tsawon zance, baya doguwar magana, amma wacce zai ta ɗan cin ɗin nan, to sai ka shekara kana shirin ta baka ƙare ba. Akan kalmarsa guda ɗaya sai a yi littattafai akan shar'antarta.
ونصاعة لفظ.
Da kuma tsantsantar lafuzza, lafazin kowanne sai ka ji shi ras da shi, ba wani makaɗi, babu wani wata gambiza, babu kuma wani tsauri ko tsanani irin yadda aka saba a zancen kamar Larabawan ƙauye.
وغزالة قول.
Amma tare da haka kuma akwai gwaɓin magana. Za ka ji kalmomin nasa ba shafar suke ba, ba sakayo suke ba, za ka ji su da nauyinsu, za ka ji su da kwarjininsu.
وصحة
Ga kuma ingancin ma'ana. To a nan ne ƙarshen gwaninta take, saboda a gama gwada gwaninta da fasaha, tsantsantuwar lafazi da duk sauran abin da ake faɗa, sannan kuma zancen ya bayar da ma'ana cikakkiya, ba ma cikakkiya ba, wacce ma tafi kowace cika. To a nan cika gwaninta take. Masu masana Arabiya suka iya tsara zance su yi gwanan wasu na gwaninta iri-iri da ƙoƙarin burgewa iri-iri, amma sai ka samu so da dama abin ya zama wato fanko, sai lafazin ne kurin yake da ƙari, amma inda za ka bibi ma'anar sai ka samu babu wata ma'ana kuma ta a zo a gani wacce lafazin ya kusa. Amma shi zancen shugaba komai ya ji, in ka dubi lafazin to ba ganan ba, in ka dubi ma'anar ba ganan ba, sai ka rasa a ina aka fi gwada gwaninta, a lafazin nasa ko a ma'anar tasa.
وقلة تكلف.
Ga rashin nan in za ka fassara ba karanci ne kurin ba a zancen baki Allah, rashi ne, wato wa'adamu ko wa'adama takallufi. Ga rashin ƙaƙale a cikin zancen shugaba. Shine za a dai koma can wajen salasa ta ɗaɓɓin ɗin. Wato yana yin sa bisa al'adarsa, bisa ɗabi'arsa, ba tare da sai ya yi wani rakice-rakice ba, sai ya yi wani ya wahal da kansa a cikin ƙera magana wacce za ta zo a bisa cikakkiyar ma'ana da kuma gwaninta da fasaha.
أوتي جوامع الكلم.
Bugu da ƙari kuma Ubangiji ya ba shi matattaran kalmomi. Kalma guda ɗaya in ya faɗe ta, to an dinga sharhin ta kenan, an dinga bayanin ta kenan. Kuma in yi kalma guda sai ta zama mai fuskoki iri-iri, sai ta in ka bullo ta nan sai ta baka wannan ma'ana, in ka bullo ta can sai ta baka wannan ma'ana.
وخص ببدائع الحكم.
An keɓance shi da ƙayatattun nan na azance-azance. Duk zance ma'aikin Allah azanci ne mai cikar ƙayatarwa.
وعلم ألسنة العرب.
A dama ai da haka Allah ya sifanta shi. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata. Hikmatan kenan ai. Zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk zancen sa hikima ne.
وعلم ألسنة العرب.
Sannan Ubangiji ya sanar da shi nau'o'i daban-daban na yarurruka na yaren Larabawa. Shi Larabci harshe ne faffaɗa, a cikinsa akwai yare-yare. Kamar Hausa, in muka abin da zai kusanto mana da abin da ake nufi a nan. Yanzu muka ɗau Hausa, Hausa guda ɗaya ce, amma a cikinta tana da rassa. Yanzu Hausar akwai Kananci, Hausa ce, akwai Zazzaganci, Hausa ce, akwai Sakkwatanci, Hausa ce, akwai Haɗejanci, Hausa ce, akwai Katsinanci, duk Hausa ne. A suna da tasu. Ba su suke faɗa ban ji ba daɗi. Su ma suna da irin tasu. To haka Larabcin yake. To sai na Rasulullahi dukkan wani yare na Larabawa ba wanda Allah bai sanar da shi. A misali wato idan Sakkwata suka zo gaban shugaba sai ya musu, in ya tashi ba Hausa kurin zai musu ba, sai ya musu Hausar kuma irin ta Sakkwatanci. Idan Kanawa suka je gabansa to da irin yaren Kananci zai musu magana. Idan Katsinawa suka je gabansa to da irin yaren Katsinanci zai musu magana. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Da haka idan Quraishu, dama shi ba Quraishi. Zancensa na asali shine Quraishanci. Amma idan mutanen Najd suka zo sai ya musu irin yaren Najd. Idan na Tihama suka zo sai ya musu irin yaren Tihama. Idan na Yaman suka zo sai ya musu irin yaren Yaman.
وكان يخاطب كل أمة منها بلسانها.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana zance da kowace al'umma daga Larabawa da irin yarenta.
يحاورها بلغتها.
Yana hira da irin yarenta, yana hira da ita da irin yarenta.
نعم. ويباريها في منزع.
Kai ba ma wai ya ɗana ya irin yaran nasu ba, sai ma ya yi gasa da su a cikin gwanintar yaran nasu. Sai ya nuna musu ma shi ya fi su iya wannan yaran. In Sakkwata ne, sai ya nuna musu in ya rangada musu Sakkwatancin, sai su ji ya fi su iya Sakkwatancin. Mu Kanawa, in ya rangada sai mu ji ya fi mu iya Kanancin.
نعم. ويباريها في منزع بلاغتها.
Wannan Lago ne mai muhimmancin gaske wajen yadda ake naƙaltar harshe da yaren waɗanda ake so a iyarwa.
نعم.
Rukuni ne babba a babin ko ba a tafi kan aike ba, saƙo ma, duk saƙon da ake so a iyar muhimmi ne. Yanzu kaga da na iya Turanci, kaga da wani sabon fage ne zai buɗu gare ni na iyar da saƙo a wannan fagen. Amma yanzu abin da zan faɗa, sai wanda suka iya Turancin sun yi tafinta. To ko a'a, za a mayar da bayani na, wani ya juya bayani na zuwa Turanci, ba kamar yadda inda ni ne nake Turancin. Da aka nuna shi saboda fahimtar wannan lagon, wato malami ya yi matuƙar burin ya iya yaren nan ko harasan nan guda biyu, da Fulatanci da Yarbanci. Malam ya so ya iya Yarbanci saboda iyar da saƙo. Haka ya so ya iya Fulatanci saboda iyar da saƙo, saboda a dukkan waɗannan ƙabilu yana da damfamin mabiya, yana da mabiya dubun dubata Fulani, yana da mabiya dubun dubata Yarabawa. To inda so samun sa ne, in ya shiga cikin Yarabawa ba tafinta za a dinga yi ba, shine zai dinga Yarabancin da kansa. Idan ya shiga cikin Fulani ba tafinta wani zai dinga yi ba, shine zai dinga musu Fulatancin da kansa. To kuma ku auna ku ga, da shi ne zai Fulatancin, yaya saƙon zai isa ga Fulani? Da a ce in ya je kudu shi ne zai Yarabancin, yaya saƙon zai isa gare su? Kaga ba gwaji. To shi shugaba Allah ya ba shi wannan. Duk yarenka in ka zo gabansa, to ya fi ka iya wannan yaren.
ويباريها في منزع بلاغتها.
Sai ma ya dinga gasa da ita a cikin makaman nan na gwanintar zancen nata.
حتى كان كثير من أصحابه يسألونه في غير موطن.
Har dai sai da ya zama saboda idan wasu suka zo gabansa masu wani yare, to sauya yare yake, sai ya koma ya irin nasu. To ragowar sahabban da suke a zaune a majalisin, idan ya sauya harshe yana wani yaren, to sai suna tambayarsa fassara, suna tambayarsa ma'anonin irin wannan yare da ya, saboda ba su saba da shi ba, su san shi ba.
عن شرح كلامه وتفسير قوله.
Sai sun nemi ƙarin bayani na zancen nasa da kuma fassarar wannan yare da ya amfani da shi a wannan magana tasa.
من تأمل حديثه وسيره علم ذلك وتحققه.
Wanda ya tsaya ya yi la'akari da irin abu da aka ruwaito na zantukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma labaran ma'aikin Allah, zai san wannan baiwa da Allah ya ba ma'aikin Allah, zai kuma tabbatar da ita.
وليس كلامه مع قريش ولا أنصار وأهل الحجاز ونجد ككلام مع ذي المعشار الهمداني.
Irin zancen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama na yau da gobe da ya saba yana tare da Qurayshawa ko tare da Ansaru ko tare da mutanen Hijaz ko tare da mutanen Najd, bai kasance kamar zancen da idan mutanen Yaman, 'yan ƙabilar Hamdan, suka zo gabansa, kamar wannan jagoran nasu Mi'isharu ko Dhul Mi'shar Al-Hamdani, Alhamdani, ba Hamadani ba. In ka ce Hamadani kuma ka fita daga Yaman ka koma Iraq ko Iran. Wani yanki ne da ake kiransa Hamadan ko Hamazan.
Ainihin mai muƙama na asali, Badi'uz Zamani Alhamadani, ko ka ce Alhamadani, wanda Hariri ya kwaikwaya ya tasa, kuma sai Allah ya nufa ta Hariri ita ta shahara, ita ta yaya ba a san wacce ta asalin ba.
وإبحة النهدي.
Haka na irin zancen da zai da Ɗaifatun Nahdi, wanda shi kuma daga ƙabilar Banu Nahdin ne, shi ma daga Yaman ɗin ne. Zancen nasa da shi ba zai zama kamar zancensa da Qurayshawa ko Ansar ko mutanen Hijaz ko Najd ba.
وقطن بن حارثة العليمي.
Ko irin zancensa da Qaɗanu ibn Harisat al-Ulaymi daga ƙabilar Banu Kalbi.
والأشعث بن قيس.
Ko irin zancensa da Ash'asu ɗan Qaisu.
ووائل بن حجر الكندي.
Ko irin zancensa da Wa'il ɗan Hujr al-Kindi, shi ma dai duk Yaman ɗin ce.
وغيرهم من أخيار حضرموت وملوك اليمن.
Da waninsu daga ƙananan sarakunan ƙasar Yaman da kuma manya-manyan sarakunan Yaman da Hadramauta.
وذو الكتاب.
Ita ma a Yaman ɗin take. To, Ubangiji muna kamun ƙafa da Sayyidina Rasulullahi, irin zaluncin da Yaman take fuskanta a yau, irin babbakewa da ake wa musulmin Yaman, ana dandaɗe su, ana ƙone su, ana kwankwatse su, ba su taka ba, ba su zubar ba, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su san hawa ba, ba su san sauka ba. Amma ga wannan azzalumar ƙasa da masu taya ta sun tasa Yaman a gaba, suna mata ruwan bama-bamai. Sun wakilci Amerika, sun wakilci Isra'ila, a madadin Amerika da Isra'ila suna babbake mutanen Yaman, daular Saudiya. Allah ka kawo ɗauki ga mutanen Yaman. Allah ka gajiyar da waɗannan azzalumai da suke zalunta su. Allah ka taɓar da su, Allah ka rizqa su, Allah ka tozarta su daga duniya kafin lahira. Alfarma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu ake yin azami kuma saboda duniyar yau mun shiga wata duniya ta daban. Kuɗi yau su suke sarrafa duniyar nan, su suke juya duniya. In ka mallaki kuɗi, ka mallaki kowa. Na gaba ɗayan kafafen yaɗa labarai na duniya yau an saye su, ba ma sa yaɗa me yake faruwa a Yaman. Shi yasa musulmi ba ma kowa ya san me ake a Yaman ba. Ruwan bama bamai ne. Ina jin yanzu za a yi wajen shekara 2 ana wannan ta'asa a Yaman. An rasa wanda zai ce uffa a filin duniyar nan. Duk masu da'awar 'yancin ɗan adam ɗin, shi na Yaman ba shi da 'yanci, ba shi da haƙƙi. Ran mutumin Yaman ya zama kamar kiyashi, a babbake shi, a kwankwatse shi, a toye shi. 'Yan tsirarin dai kafafen da suke yaɗa abin da yake faruwa, in ka ga ana nuno abin da yake faruwa nan, komai ke ƙasa zuciyarka sai ka da hawaye. Mafi ƙarancin abin da za ka yi, za ka ga yadda aka kwankwatse mutum ya langaɓe a ƙasa ya zama kamar takarda. Ka ga yara, ka ga jarirai, ka ga mata, ka ga tsofaffi. Mutane suna kasuwa suna cefane, za a sauka musu da bam, a yi kwatsa-kwatsa da su, ko suna gonakinsu suna noma, ko suna cikin gidaddajinsu, a dandatse gidaddajin a kansu. Ba mai cewa uffa. Sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana yana cikin sahabbai ya ce, Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Sai wani ya ce, wa fi najdina ya Rasulullahi. Sai ma'aikin Allah ya kamar bai ji shi ba, sai ya sake maimaita addu'a, sai ya sake cewa Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Sai wannan mai magana ya sake cewa fi najdina, sai ma'aikin Allah ya sake share shi. Sai ya sake maimaita addu'a, Allahumma barik lana fi shamina, Allahumma barik lana fi yamanina.
A karo na uku da wannan mai magana ya sake sa baki ya sake cewa fi Najdina, sai manzon Allah ce ba zan yi wa Najd addu'a. Ya ce ban da Najd. Ya ce a nan ƙahon shaiɗan zai bayyana. A nan girgizar da za ta girgiza addini na ta girgiza al'umma ta, daga nan za ta bayyana. To ina ce Najd a yau? Duk kun sani. Ina ce Najd? Wahabiya daga ina take? Ba ai ƙarnin shaiɗani ke. Yau duk gobare-gobaren nan da ake a duniya an hana musulmi, an hana musulunci sakat. A saki bam a can, a tada shi a can, a yi kan mai uwa da wabi a can, a yi yanka waɗancan, a kwankwaɗe waɗancan. Duk in ka bi za ka samu masu aikin nan duka 'yan mashaya ne guda ɗaya, ya sunanta? Wahabiya. Ita kuma wahabiya daga ina take? Daga Saudiya. Da haka sun gobare duniya, sun hana musulunci ya zauna lafiya, sun hana musulmi su zauna lafiya. Allah ka maganta mana, Allah ka yaye mana. Ni kamar da a wani gangami na addu'a da na yi muku a nan gidan shekara 3 da suka gabata, daga lokacin da na ga al'amuran ƙasar nan sun soma sakin layi, al'amura sun fara hargitsewa, na yi kiran gangami na addu'a na tara ku a nan. Na yi muku wata 'yar shimfiɗa kafin mu yi addu'a. Na jawo wannan hadisi, na ce ni a wajen wannan hadisin abin da Allah ya fahimtar da ni a wannan hadisin, sai da Rasulullah ishara yake zuwa balahirar da ake a yau a Sham da balahirar da ake a yau, yaƙin da ake a Suriya da yaƙin da ake a ƙasar Yaman, su ma'aikin Allah yake ishara zuwa gare su. Wannan ka duba waɗanda suke kashe musulmin Suriyan nan su suke kashe musulmin Yaman ɗin. Ita dai wannan ƙasa azzalima wacce Allah ya mata istidraji aka dangaza mata arzikin fetur take wadaƙa da shi ba da lissafi ba, ba da tunani ba, ita ce take babbake musulmin Suriya, wato Sham, ita ce kuma take babbake musulmin Yaman. Sai manzon Allah ya haɗa su a waje guda ya musu addu'a, yayi wa Suriya addu'a, wato Sham, yayi wa Yaman addu'a. Ita kuma mai babbake sun Najd, sai na Rasulullahi an yi an yi ya mata addu'a, ya ce ba zai mata addu'a. Ce ba dai addu'a kai ba zai musu ba. Wannan ishara ce shugaba da Sham da Yaman su ne kaɗai ƙasashen musulunci. Me yasa ma'aikin Allah ya waro waɗannan ƙasashen ƙwaya biyu a wannan lokaci ya musu wannan addu'a? Me yasa kuma a lokacin da aka nemi a karo Najidu a ciki, ma'aikin Allah ya angije Najidu ya ce ba zai mata addu'a? A wani lokaci Allah ya taɓa bayyanar da wani al'amari wanda da Sham da Yaman suka zama a layi guda in ba a wannan zamanin nan ba? A yau ne da Sham da Yaman suka haɗu a waje guda kuma Najidu tana kishiyantarsu. Haka ai sai dai in ba mu da hankali mu kasa gane isharar da shugaba ya a wannan hadisi. To Allah ka nuna mana ƙarshen wannan musibu da suka game waɗannan ƙasashe na musulunci. Masu kunna wannan gobara da wannan fitilu suke ciyar da biliyoyin daloli, suke angiza ƙazaman makamai akan a halakar da musulmi da ba su ji ba, ba su gani ba. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Laifin su kenan, imani. Amma Isra'ila ta ci karanta ba babbaka. Hasali ma yau Isra'ila ita ce ƴan lelansu, ita ce ƙawarsu, ita ce yayansu, in ba ce uwarsu da ubansu ba. Wai yau Allah ya kawo lokacin da Yahudu za su kai hari, su kai farmaki ƙasar musulunci, ƙasar Sham, su babbake musulmi. Wai a samu wani minista daga ƙasar musulunci, ƙasar Laraba, ƙasar Bahrain, minista daga ƙasar Bahrain ya fito yana cewa Isra'ila ta yi daidai da ta ƙone musulmin Sham, Syria, da ta yi musu ruwan bam, ta kashe su ba da alhakinsu, wai kariyar kai take, ai kare kanta take. Yan fashin waɗanda suka yi fashin ƙasar musulunci, ƙasar Falastinawa, ƙaharar da bakin bindiga suka kori 'ya'yan asali na ƙasar, suka mamaye ta da ƙarfin bindiga, suka yanka na yankawa, suka babbake na babbakewa, suka toye na toyewa, suka dandatse na dandatsewa. Wannan ita ce Isra'ila. Da haka aka Isra'ila. A bisa gawarwakin Falastinawa aka gina Isra'ila. Ragowar kuma suka fantsama, suka zama 'yan gudun hijira a duniya. Ga su nan wajen miliyan 12 a fantsama a bayan ƙasa suna gudun hijira. A galibin inda suke nan kuma ko bawa sai haka irin mu'amalar da ake musu. Dan yanzu ba Falastini a mafi yawan ƙasashen Laraba da suka yi gudun hijira ba shi da 'yancin, ba duk sana'a ko wani aiki yake da 'yanci ne shi ba. An iyakance musu a sana'o'i, an zaɓi waɗansu sana'o'i da wasu aikace-aikace mafiya ƙasƙanci, mafiya wahala, mafiya rashin fa'ida, an taƙaice su, an ce sai iya wannan, kamar su shara, sai a san wasu sauran abubuwa da irin wai waɗanda suka yi Falasɗinawa musulmi suka yi musu haka, wai su ne ake cewa wai suna da haƙƙin su kare kansu, su kare kansu da kayan satar da suka sata, kayan fashi da suka ɓata wanda ba nasu ba. Ubangiji, muna kai ƙara gare ka, ba wani gata da ya rage ga musulunci a yau, babu wata madafa da ta rage musulmi a yau, sai dai kai ka kishin addinin kullum, ka kishin bayan ka. Allah ka kawo mana ɗauki, kai ka kuma ɗauki a inda da ake tursa musulmi, ake zalunta su, ake mutsitsike su. Allah ka kai mana ɗauki, Allah ka ba mu galaba, Allah ka ƙara mana albarkacin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Wannan ita ce Yaman wacce a yau ake babbake ta kuma da sunan musulunci. Ƙasar da ta yi tambari da kalmar la ilaha illallah a tutar ta ita take dandake wannan ƙasar. Waɗannan da suka zo suna magana da manzon Allah, manzon Allah yana zance da su da yaran su, su ake dandake a yau. Waɗanda sai na Rasulullahi ya shaide su da cewa ma imani ma ɗan ƙasar Yaman ne ma baki ɗaya ma. Al-imanu yamani wal hikmatu yamaniyatu. Ƙasar da sai da Rasulullahi ba ta wannan shaida ta imani, yau ita masu ƙaryar la ilaha illallah suke turewa, suke babbakewa. Ba yaro ba babba, ba mace babu namiji. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Amin. كتابه إلى همدان.
Ka tsaya ka duba zuwa takardar shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa kabilar Hamdana.
أن لكم كراعها ووهاطها.
Wanda a cikin ta shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa su kabilar Hamdana, kabilar Hamdana ko yake cewa anna lakum Fira'aha wa wihataha, tiddan ƙasar ku ta Hamdana na halatta muku duk irin moriya da kuke so ku ci na tiddan ƙasar ku halal ne gare ku.
كراعها.
Haka na kwazazzabai da kwaruruwa na ƙasar ku su ma halaliyar ku ne.
وعزازها.
Haka na tsadarinta shi ma na halatta muku duk irin moriya da za ku ci ba iya ci.
تأكلون عناقها.
Dabbobinku halaliyarsu ne su ci ciyayinta ko harawarta.
وترعون
Watar auna.
وترعون عفاءها.
Kuma halaliyar dabbobinku ne ku sake su, ku kiwata su a filayen da babu wani wanda yake da awar mallakarsu.
لنا من رفقهم وصرارهم ما سلموا بالميثاق.
Abin da suka miƙo gare mu na daga fatun dabbobinsu waɗanda ake kayan sanyi da su, ake rigar gashi da su, wato kamar su ne a da soci, wato fatu ake samu na dabbobi masu kaurin gashi, su ake haka amazawa a yi riga ta ƙarfi da yaji da su, su ne a matsayin soci yanzu da muke sakawa. Sai na Rasulullah ya ce ire-iren waɗannan fatun waɗanda ake iya mura a yi kayan sanyi da su, da kuma abin da ke na moriyar da binansu wanda suka miƙo mana, to ya halatta gare mu, wanda suka miƙo mana bisa alƙawari da amana.
ما سلموا بالميثاق والأمانة. ولهم من الصدقة الدرع.
Su kuma a babin zakka, abin da duk yake na daga busashensu, wato guzuma na busashensu nasu ne, ba za a karɓi guzuma ba a yayin karɓar zakka.
والناب.
Dabba wacce ta tsofe. Ana nufin wato tsohon raƙumi, tsofaffin raƙumansu nasu ne. Wato in an je sa'i ne karɓar zakka, ba zai karɓi tsofaffin raƙuma ba. Haka na tagoyi waɗanda haƙora suka yi zaƙo-zaƙo a bakinsu, wato su ma alama ce ta sun soma manyanta, to su ma ban da su a cikin karɓar zakka.
والفصيل.
Haka na ɗan taguwa wanda yake yayayye, shi ma an tashi karɓar zakka ba za a karɓa da shi ba.
والفارض.
Da busashen su waɗanda suke masu shekaru kamar shanu waɗanda sun jima sun soma tsofewa, addajin wanda sun saba da zama a gidajensu, to waɗannan su ma an tashi karɓar zakka ba za a karɓe su ba.
والكبش الحوالي.
Haka na fararen ragunansu, nan lafazin guda uku ne: akwai alkabshul hawali, akwai alkabshul hawari, akwai alkabshul hauri. Duk ya zo da wannan lafuzza guda uku, saɓani aka yi akan lafazin, kuma an yi saɓani akan ma'ana. Wannan hawari ma'anarsa dai shahararriya shi ne wato fararen raguna. Akwai kuma wata ma'ana da wasu malaman suka fassara cewa wato furɗa-furɗa ragunan nasu, waɗanda duk a ciki babu manya irinsu. To in an je karɓar zakka su ma ba za a karɓe su ba.
وعليهم فيها الصالح.
To in an tashi karɓa, wanda za a karɓa, to za a karɓi bisashe ko dabba wacce take mai shekaru, ita za a karɓa. Yanzu kamar wato saniya wacce ta shiga shekara ta 6, to an tashi irinta irinta za a karɓa.
والقارح.
Haka na dabba da kamar doki, an tashi za a karɓa, wato ba za a karɓa musu wanda yake mai jin ƙarfi, majiyin ƙarfi, wanda yake mai ma'abocin gogewa a fagen yaƙi ba. Wato irin dawaki waɗanda suka fi cancanta da zama an ware saboda ta yaƙi, to idan mai karɓar zakka je ba zai karɓe su ba a cikin dukiyar zakka.
Sannan ana karɓar. Sannan ana karɓar zakka.
Menene? Saɓani ne. Saɓani ne. Na haka suka fassara cewa doki, ko da ce haka malam ya fassara mana shi ƙarin doki wanda ke gogagge da fita yaƙi.
وقوله لنهد.
Wannan larabcin su Hamdanan ne. Hamdananci ne wannan manzo Allah yake. Sosai kuwa yana da tsauri.
وقوله لنهد.
Haka na faɗin shugaba sallallahu alaihi wasallama ga Banu Nahdin.
اللهم بارك لهم في محضها.
Wanda a lokacin da suka zo a amul wufudi, suka zo wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shekara ta 9 daga hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka zo kwansu da kwarkwatarsu gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Khadibun nasu ya rangada wata doguwar huɗuba, ya gwada gwaninta.
A Nahadancin shi kuma Banu Nahade, Nahadawa, su ma larabcin nasu mai tsaurin gaske ne, wanda a ciki yake kokanta ma'aikin Allah halin da ƙabilar tasu take ciki. Yake faɗa irin yadda suka jima a cikin fari. Yake faɗar ba wai zancen ganyayyaki na bishiyoyinsu ba, irin shi reshe ai yayi kauri da yawa ko? Abin da reshen yake tsira a jikinsa ya ake ce masa? Tsabga. To, mu ɗauke shi tsabga ɗin. Ko zarba. Duk za su yi. Sai mu ara. Mu kira shi ko tsabgar ko zarbar. To, ba wai ganyen ba. Yake cewa ita kanta zarbar ko tsabgar ko reshen, reshen ne sukutun ma ya riga ya mutu saboda tsabar kamfan ruwa. Ba ka in reshe ma ya riga ya mace, to ake zancen ganye? Ba ganye ne ya kaɗe ba, a rassan ma sun mace na bishiyoyin nasu. Saiwoyin bishiyoyin ya ce sun ƙeƙashe ya Rasulullahi. Kududdufanmu ya ce, ya Rasulullahi, duk sun ƙafe. Kwaruruwa a cikin duwar wasu wanda suke tara ruwa su ma duk sun kafe, ruwan ya kore. Ya ce ko ƙaƙa suka ɗaga kai suka ga wani ɗan wato fecin girgije ya ɗan girma, ce sai mu sa rai ko ruwan sama ne zai sauka. Ya ce kofi in muka ɗauko sai mu dinga mafarkin ko in mun ɗauko kofi in muka sa a baka za mu samu ruwa a ciki. Ya ce yaran mu 'yan mata bayan a da suna ɓulɓul da su, yanzu duk sun zabge, sun gama narkewa. Yunwa duk ta cin musu. Haka dai amfani ya sifanta wa shugaba sallallahu alaihi wasallam irin tsanani da kuncin da suke ciki. To shine sai sayyidina Rasulullahi da ya ji haka, shine ma'aikin Allah yake musu wannan addu'a da za mu shige ta.
اللهم بارك لهم في محضها.
Sai sayyidina Rasulullahi sai ya dora akan wancan hudubar da shi khadibin nasu yi, sai ya saba shi ma. Sai ya rikida, sai ya ari yaren Nahadancin, sai ya tsantsaro musu irin yaren nasu. Sai sayyidina Rasulullahi ya ce, Allahumma barik lahum fi mahdiha wa makhdiha. Ya Ubangiji, ka sanya Banu Nahdin albarka, ka yi musu albarka a cikin nonon su zalla, wanda ba a ga an tace shi an fidda nonon cikinsa ba. Wa makhdiha, da tsantsantaccen nonon su wanda aka tace shi aka fidda man, aka girgiza aka fidda man ciki, to shine mahdu.
ومطها.
In muka ce kindirmo, shi kindirmo wanne ake nufi da shi? Mai man ko mara man? Mai man. Wanda akwai komai da wanda komai shine kindirmo. To in kuma an fidda man fa, zallan nonon ne ko? A'a, tsala an gauraya shi da ruwa. Shi ne tsala. Za mu zo kan tsala. To shi ke to zallan nono. Amin. To, masha Allah. Amin.
ومطها.
To shi ma wannan a munasabar ambatan nono, na tuno da Fulani. Da irin halin da Fulani yanzu suka shiga ciki a ƙasar. Ana cikin haisa baisa, ana cikin musiba, amma magana ta adalci, magana ta gaskiya. Mu musulmi in mun tashi sai mu wanke Fulani gaba ɗaya. Sai mu ce waɗancan manoma ko ƙabilu waɗanda ba musulmi ba su ne suke kashe Fulani saboda suna musulunci. Su kuma waɗancan in sun tashi, su ma sai su ƙi adalci. Sai su ce Fulani ne musulmi suka far musu kurin suke musu kisan ƙare dangi saboda su ba musulmi ba ne. Magana ta gaskiya, dukkan ɓangarorin ba inda ba a ɓarna.
Fulanin da makiyayan nan suna irin tasu ta'asar, su ma waɗancan ƙabilu suna irin tasu ta'asar. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Kuma a yanzu ne da ya zama ɓarnar ta tsallaka can, ya zama sun gamu da waɗanda ba za su jura ba, za su yi haƙuri ba, suna ɗaukar fansa. Amma ai da iya nan arewa, iya jihohin musulmi, a iya nan wannan fitinar take da manoman da fulanin, a iya nan area da ake wannan. Wanda a lokacin manoman suna ɗanɗana kuɗarsu, suna ɗanɗana zalunci iri-iri. A zo a kaɗo dabbobi su cinye abin da mutum biyu ya shuka, su abin da in yi magana su kashe shi, ba kuma mai bin haƙƙi, ba mai bi masa, sun kashe banza. Da abin haka yake. To a yanzu abin ya faɗi, ya zama ya tsallaka, saboda munan ruhi na musulunci. Shikenan aka yi hakan, aka ɗan motsa dai, aka nemi abu haƙƙin ba abu haƙƙin ba, shikenan an bar wa Allah. To a yanzu abin ya tsallaka, ya je ya tarar da waɗanda su ba imanin a tare da su, su ba musulmin ba ne. In an musu, su ba su san su bar wa Allah ba. To da haka in aka je aka yi musu, in an musu allura, su kuma sai su yi garma. Inda duk Fulani suka yi musu allura, su kuma sai su yi musu garma. So da haka wannan fitina ta ɓarke. Amma yanzu ga saboda irin rashin gaskiya na Najeriya, an burkice abin, an mai da shi wato kamar yaƙi ne tsakanin musulmi da Kirista, wanda wannan ba haka lamarin yake ba. Su kansu makiyayan nan, a cikinsu ma akwai waɗanda kiristocin ne ba, akwai su, kaji ma suna da yawa. Da haka kuma mafi yawancin, ko in ban ce mafi yawanci ba, da dama daga cikinsu makiyayan nan ba su damu da musuluncin ba. Wato shanunsu su ne addininsu, shanunsu su ne addininsu. To amma babu shakka a yau abin ya reshe ya juye da mujiya, yau su ake zalunta. Amma saboda rashin gatansu da rashin galihunsu, kafafen yaɗa labarai ba sa faɗar abin da ake musu su Fulani. Sai abin da ake waɗancan ƙabilun kurin da an kashe mutum ɗaya biyu sai a ta bazawa. Kafafen yaɗa labarai da na Najeriya da na wajen Najeriya duk sai su ɗauka ga abin da Fulani suka yi. Amma za a je a kashe mutum 100 na su Fulani, ba wanda zai ci ba, za ka ci ba. Za a kashe musu mutum 1000, ba wanda zai faɗa. Za a kashe musu shanu 10,000, ba wanda zai haƙaita. To, abin da dai muke roƙo, Allah ya yafa wannan gobara, Allah ya yafa mata wuta, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Su kuma waɗannan ƴan uwa da ake zalunta su Fulani nan, saboda a galibiyar tasu dai musulmin ne. To, Allah ka yaye musu wannan musiba, Allah ka yaye musu wannan zalunci da suke ɗanɗana. Kuma Allah ya sa su ɗin su ma su yi wa kansu faɗa. Allah ya sa wannan abin yanzu da suka gamu da shi ya zama sababin su ma su komo su yi wa kansu faɗa irin abubuwan da suke a baya. Dan komai ka gani Ubangiji yana yi, ba a banza Allah yake yi ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ni ta wani ɓangaren in na kalli abin da yake faruwa a yanzu, sai na haɗo shi da abin da yake faruwa ba, sai na ce irin dogon zaluncin da suka jima suna yi wa mutane ne a nan, zallar musulmi. Manoman da suka karkashe musulmi waɗanda ba su ji ba su gani ba, kurin akan alhakinsu, akan guminsu, saboda ƙeta da mugunta, kurin su sakar musu shanu su je su halaka musu abin da suka ƙare wahalarsu suke sa ran za su mora a tsawon shekara. A je a tatake su a abin ɗinsu, kuma in mutum ya magana a kashe shi, kuma hukuma ta kasa bi musu haƙƙi. To ni ta wani ɓangaren in na dubo sai na ce to Ubangiji ne wani yake kishin waɗancan da aka karkashe bayan Allah nan da ba san hawa ba, ba san sauka ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan. Shi yasa zalunci ba shi da kyau, ba shi da kyau. Sai Ubangiji ya kau da kai, sai a ta shirga shi, amma ran da ya tashi waiwayowa, an gama, ba ta da daɗi. Amin.
نعم. ومسكها.
Haka na tsalatta shine nonon da aka cakuɗa shi aka gauraya shi da ruwa.
نعم. وبعث راعيها في الدثر.
Ubangiji, duk makiyayi na wannan ƙabila ta Banu Nahabin, Ubangiji ka tashe shi a cikin yalwar dukiya, ka yalwata shi da arziki.
وافجر له الثمر.
Ubangiji ka ɓarke masa inda duk ya kaɗa busashensa yake kiwo, to Ubangiji ka ɓarke masa da idaniyar ruwa wacce da shi da dabbobinsa za su ji daɗin yin kiwo.
نعم. وبارك لهم في المال والولد.
Ubangiji ka sanya wa Banu Harim albarka a cikin abin da ka ba su na dukiya da ‘ya'yansu, dukkan su albarka.
نعم. من أقام الصلاة كان مسلما.
Wanda ya tsaye da sallah daga gare ku ya ku Banu Harim, to wannan ya tabbata musulmi.
ومن آتى الزكاة كان محسنا.
Wanda ya daure ya iya fidda zakka cikin dukiyarsa, to wannan ya tabbata mai kyautayi. Ba ma musulmin, wato ba zallar musulmi ne yake iya fidda zakka ba. Sai musulmi muhsini. Allah ka sanya mu daga cikin su.
ومن شهد أن لا
Ita ma tana cikin abin da a yau yake fuskantar wato dungushi a cikin al'ummar musulmi. Zakka. Musulmi a yau ba sa son fidda zakka. Ba a son fidda zakka a yau, kuma da ana fidda ita tsari ne wanda Allah ya shi na wato taimakon kai da kai, taimakon juna. Waɗanda Allah ya wadata, ya yalwata da abin da ya wadata su da shi, to ya zama sai Allah ya fito da wannan tsari na kawo daidaito cikin zamantakewa a ɓangaren tattalin arziki cikin al'umma, sai a dinga ɗan yankan wani abu da abin da in an yanka ba za su san an yanki komai ba a ciki, a bayan da mabukatan cikin al'umma su ma a ɗan dansasa su, a ɗan rage musu talauci. Wanda a yau irin hamshaƙan masu arzikin da Allah ya ba mu da suna fitar da zakka irin yadda Allah yake so a fitar da ita. Ai da talaucin da za a yi a cikin al'umma da ya karanta matuƙa. Kada ya kano ka ji labari. Irin arzikin da Allah ya bulbular, ya ɓuɓɓugar, ya farara a garin nan da masu arziki da Allah ya ba mu, da Allah ya nufe su da su tsaya su bi umarnin Allah su dinga fitar da zakkar ba da ɗungushe ba, ba da alkus ba, a irin yadda Allah yake son su fitar da ita. Da a Kano bai kamata a yi kukan talauci ba. Bai kamata a yi kukan talauci ba a Kano in an yi a wani waje. In kana da biliyan 40, in za ka fitar da zakka yadda Allah ya ce a fitar da ita, a duk biliyan 40 za ka fitar da biliyan 1 ne. Biliyan 1 za ka fitar. Saboda a kowace naira 40 za ka fitar da naira 1 ne, haka zakka mai ƙidarin zakka yake. Eh, haka yanzu ai muna da masu kuɗin da sun ba biliyan 40 40, ai sun bambanta baya. Akwai waɗanda ina da in an tashi da tiriliyon za a yi samun abin da suka mallaka. Yanzu ko biliyan 100 aka a ce muna da mai arziki guda 10 a Kano sun mallaki biliyan 100. Yanzu idan za mu raba biliyan 100 kashi 40, biliyan nawa za mu samu? Biliyan 100, biliyan 2.5 a kowace biliyan 100. Biliyan 2, ai biliyan 2 wato miliyan 2,000 kenan. Miliyan 2,000 kenan. Wato miliyan 2,000 da miliyan 500. Inda mai arziki da mallaki miliyan 100 inda zai fitar da zakka, to zai fitar da biliyan 2 da rabin biliyan. Wato miliyan 2,000 da miliyan 500 kenan. Yanzu kuna jin muna da miliyan 100 100 100 a Kano ma samu guda nawa? Za a samu 20?
Ai sai mutum
Za a samu 100.
biyu.
Yanzu kaga za mu samu wanda ya ba biliyan 100 baya, mun za mu samu mutum 100 Masu irin wannan gawurtaccen arzikin, to kaga wato magana ake akan biliyan 250 kenan. Ana magana akan biliyan 250, inda a ce gaba ɗayan abin da Kano ta mallaka na masu arziki wanda wato ba su wuce mutum 100 waɗanda suke da biliyan 100 100, in za su fitar da zakka irin yadda Allah ya ce a fitar, wato za su a duk shekara za su dinga raba mutanen Kano biliyan 250 ke, wato kwata trillion a duk shekara zakka da za a raba a Kano. Ana neman wanda zai karɓi zakka a rasa ko? To Allah ya ranka su, Allah ya tauso da zukatansu.
Idan suka fitar, ya kamata su sarrafa?
Eh. Ya kamata su sarrafa?
Saboda wasu sai a ce su zo su gina wata kwata ko su gina wani gida, shi kenan. Za ka talakawa suna nan still.
Wannan magana ce ba korariya ba, amma rarrauna. Wato masu irin wannan ra'ayi suna fitar da ita daga babun fi sabilillah wa fi sabilillah, a ajin wa fi sabilillah. Amma mafi kyau a fitar kai tsaye a ba talakawa mabukata, fuqara musulmi da masakin, su suka fi cancanta, ba ka gina musu wani abu ba. Kada ya masallaci ya ji labari. In ma za ka gina abu, kar ka kuskura ka gina mutane masallaci da kuɗin zakka. To, masallaci ne muke buƙata? Dukiyar zakka bai kamata a gina masallaci da ita ba. Ko za a gina wani abu, zan fahimci a gina mutane asibiti da dukiyar zakka. Zan fahimci in an haƙa mutane rijiyoyi na borehole na sosai ɗin, ba wannan wanda ake ta tsalle ana da na 'yan gatan. Zan fahimci wannan in ka ce a cikin zakar ka fitar, ka yi wa mutane wannan. Ko kuma ka je asibitoci waɗanda aka musu caji ba su da abin da za su biya, waɗansu suna buƙatar a yi musu aiki, amma sai lallaɓa ake ta yi da ɗan magunguna saboda babu abin da za a biya a yi aikin. Waɗanda ma aikinsu ya cancanci a fidda su daga ƙasar nan ne a kai su inda za su samu ƙwararrun likitoci a yi musu abin da ya cancanci a yi musu. To in ka yi duk da wannan abu ne fahimtacce, ka yi daidai. Amma yanzu masallaci aka ba ka sai da kuɗin zakka, kuma masu kuɗi za su dinga fitarwa da kuɗin zakka su gina wa mutane masallatai. Ubangiji ya mana izini mai sallah ko ba masallaci mai sallah. Wa ila lil ardu masjida. Amma asibiti ya zama sai da shi yanzu neman lafiya. Rijiya sai da ita za mu samu ruwa. Kuma yanzu wace unguwa ce ba ta da masallaci? Masallatan ma guda na a kowace unguwa in aka baka da aikin ka ƙirga masallatai a yau, an baka da aiki wanda ba ka. Haka wani zubin ya kamata mutane mu dinga amfani, mu dinga auna al'amura, muna amfani da hankalinmu. In ka samu Allah ya bauta maka za ka wani abu na neman lada, neman kusanci ga Ubangiji tabaraka ta'ala, sai ka auna ka ga me al'ummar da za ka yi mata wannan abin da neman lada a cikin, sai ka auna ka ga me abin da ta fi shirwa zuwa gare shi, me ta buƙatuwa zuwa gare shi. Kar ka yi abin bisa san ranka, ka yi shi bisa abin da zai fi dacewa da waɗanda za ka yi wa.
ومن
Allah ya dakatar da mu. Su waɗanda ka ba wani, to Allah ka karkato da zukatansu, jikan mabukata, su jikan fuqara'ul muslimina, su dinga yin irin abin da kace su yi ɗin. Mu kuma da baka ba mu, mu ma ɗin Allah ka ba mu, kuma ka ba mu zuciyar da za mu yi ɗin. In ka san in ka ba mu ba za mu yi ba, Allah ka ba mu. Abin da za a baka ba za ka yi abin da Allah ya ce ka yi da shi ba, kar Allah ya ba mu shi. Ba shi da amfani, musiba ce da bala'i. Musiba ce da bala'i. Ka jawo kanka hisabi. Dan Allah ka ba mu abin yin, ka ba mu Zuciyar yin ya kaddara mana yin albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Masu yin kuma Allah ka yi wa arzikinsu, Allah ka nunnunka musu, Allah ka ƙara buɗa musu albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Amin.
ومن شهد أن لا إله إلا الله كان مخلصا.
Duk wanda kuma ya shaida cewa babu wanda ya cancanci bauta sai Allah tabaraka wa ta'ala, to wannan ya zama mai tsarkake bauta ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala.
نعم. لكم يا بني نهد ودائع الشرك.
Ya ku Banu Nahadin, na halatta muku ajiye-ajiyen zamanin shirka, zamanin jahiliya.
نعم.
Irin binne-binne na zamanin jahiliya na halatta muku, abinda duk kuka tsinto na wannan halaliyar ku ne.
نعم. ووضائع الملك.
Da irin abubuwa da sarakuna suka ɗora muku, al'ada ku ta hukunta haka, to wannan shi ma na halatta muku, ban soke shi ba. Wataƙila ta kan wannan a kullum nakan yi tambaya cewa wai shin bayan zakka ya halatta a karɓi haraji a cikin dukiyar musulmi? To wataƙila ta kan wannan lafazin ma iya cewa ya halatta, amma ba bisa adalci. Bisa adalci. Dan ai ita kanta zakkar mu duba ga yadda Allah ya dora ta. Ubangiji bisa adalci ya dora zakka. Wanda ma bai mallaki abin da ya taka ya karya, Ubangiji bai dora masa zakka ba. Sai da Allah ya ajiye wani geji, misali, wanda sai ka mallake shi, sannan zakkar za ta hau kanka. In kuma ta hau kanka, in kuɗi ne, Ubangiji ya ce kasawa za ka yi 40, a cikin kaso 40 ɗin nan ka riƙe 39, ka bayar da kaso ɗaya tak. Haka Allah ya ce. Da haka ya kamata ire-iren waɗannan hukunce-hukuncen da Allah ya saukar musamman a babun zakka zame wa gwamnatocin mu fitila, zame musu abin haska, ko da za su dinga yanka mutane haraji, to a dinga la'akari da irin wannan hikima wacce Allah ya yi amfani da ita a babun zakka. Na farko ma dai tukuna a dubi rukunin al'umma waɗanda ɗan abin da suka mallaka bai taka kara ya karya ba, ire-iren waɗannan duk sai a sauƙaƙe musu wani abu na haraji, kar a karɓi haraji daga gare su. Su kuma waɗanda sun karɓi abin da ya cancanci, sun mallaki abin da ya cancanci a fitar da harajin, in an fitar da harajin ba za su ƙwaru ba, ba za su cutu ba, to su waɗanda sai a duba abu wanda yake ikon nan sai a ɗora musu, wanda ba sai ma ana ta bi ana kwakwale-kwakwale ba, mutane cikin daɗin rai za su dinga bi suna kai haraji inda ya kamata su dinga kaiwa ɗin.
لا تلهف في الزكاة.
Saboda nan wada'il mulki yana da ma'anonin wada'il mulki, wato irin abin da sarakuna suke ɗora mutane, wato na haraji kenan, su dinga biya saboda a samu abin da za a dinga gudanar da mulki a tafi da al'umma. Shi ne wada'il mulki.
نعم. لا تلهف في الزكاة.
Ya kai wannan musulmi ɗan ƙabilar Banu Nahadi, kar kai taurin kai cikin ba da zakka.
ولا تلحف في الحياة.
Kar kuma kai kangara a cikin rayuwa, ka zama bawa mai cikakkiyar biyayya ga mahaliccinka.
نعم. ولا تتثاقل عن الصلاة.
Sannan kuma kar ka kuskura kai nauyi ga barin tashi kai sallah. Duk sanda lokacin sallah ya ka tashi a farkon lokaci, a farkon muktarinta, ka sallace ta. Su ma? Eh, su ma haka. Su ma da ƙabilun Yaman ɗin ne. Ai Yaman ɗin tana da faɗin gaske. Dan yanzu sassa da dama ma na Saudiya duk Yaman ce suka mamaye ta. Su ɗa'i ɗin nan duk Yaman ce. Yaman ce. Suna Jirana duk Yaman ce. Duk Yaman ce suka wuce. Ai tana da faɗi Yaman. Amanan min al-ahwali
يا خير عالم، بذل سؤالي يا طبيبي وراحمي، أجرني من النيران يا خير راحم، على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شقا.
Allah ya saka da
Eh, ƙwarai kuwa, wancan kai daga talaka.